بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاهدوا قوة رمضان، هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم daga Makka zuwa Madina na da shekara 1443, wanda ya zo daidai da 16 ga watan, ko 15 ne, 15 ga watan biyu ga watan huɗu a Gregorian kalanda 2022. Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi saninsa da masallacin Miyatti, a nan cikin fadar jihar Gombe, a nan cikin anguwar Bolari, kuma akan titin Maitama Yusuf Sule Street. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, jiya mun kwana a aya ko a nambar aya ta 62 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Waqi'a. Yau kuma za mu tashi insha Allahu ta'ala a nambar aya ta 63. Alarama, mai Allah maɗaukakin sarki ya ce.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
أفرأيتم ما تحرثون؟ أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟ لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون.
Na'am.
إنا لمغرمون، بل نحن محرومون.
Na'am.
أفرأيتم الماء الذي تشربون؟ أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟ لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. أفرأيتم النار التي تورون؟ أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟ نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين. فسبح باسم ربك العظيم.
Kamar yadda jiya muka yi bayani, mun zo ƙarshen janmu na jiya, inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa laqad alimtumun nash'atal ula, haƙiƙa kun san yadda muka halicce ku a karan farko, kun san yadda muka ƙirƙire ku, kun san yadda muka samar da ku a karan farko lokacin babu ku. Walaƙad alimtumun nash'atal ula, Allah ya ce falawla tadhakkaruna, me yasa ba kwa tintintini da tunani, me yasa ba kwa wa'azantuwa, me yasa ba kwa hankalta da wannan? Ai qad alimtum anna Allah ansha'akum ba'da allam takunu shay'an madhkura. Allah Maɗaukakin sarki ya ce na samar da ku kafin a ce kun san lokacin da na samar da ku da ku ba ababen ambato ba ne a doron wannan ƙasa. To muka zo da sharhi a cikin suratul Rum, muka zo da aya da take magana akan wannan, haka cikin suratu Maryam Muka zo da ainihin wato aya da take magana akan wannan. To akwai wata aya a cikin suratul qiyama Alaramma da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a yahsabul insanu an yutraka suda.
أيحسب الإنسان أن يترك سدى. ألم يك نطفة من مني يمنى. ثم كان علقة فخلق فسوى. فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى.
Na'am.
أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
A cikin wannan aya ko wannan sura ta suratul qiyama, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a yahsabul insanu an yi turaka suda, yanzu ɗan adam yana tsammani a bar shi kawai kara zube, ya zamto babu wata doka a kansa ta yayi ko ya bari. Yanzu kai hankali, duk mai hankali zai yarda cewa wannan rayuwar haka za a zo a yi ta kawai kowa ya abin da ya ga dama. Mutum baya nazarin cewa akwai mahaliccinsa, kuma mahaliccinsa nan akwai wasu asamin da ya ɗora a kan shi cewa a kansa zai gudanar da rayuwarsa. To wannan kai ka san haka ma ba zai yiwu ba in ba don dokoki da Allah Maɗaukakin sarki ya tsara a wannan zamantakewar ba, wallahi hatta rayuwar ba za ta yi daɗi ba. Yanzu daga cikin mutane akwai waɗanda suke da ƙarfi, suke kuma da ƙarfin iko, suke da buwaya, suke da kaza. To idan da babu doka, to za a wayi gari ne a rayuwarmu kawai wanda ya fi ƙarfin wani ya danne shi ya ƙwace abin hannun shi, kuma haka za a yi ta rayuwa. Wanda ya ji wani bai mar ba kawai ya kashe shi, ko ya kama shi ya je ya ɗaure shi a wani guri ya killace shi, ya hana shi ci da sha har ya mutu. To amma abin da ya sa kaga yanzu muke rayuwar nan babu wanda ke taɓa wani ko ba wanda ke takalar wani sai ‘yan ƙalilan waɗanda ba a rasa ba, shine saboda tunanin akwai wata doka da Allah ya shimfiɗa mana in mun karya ta za mu game da shi a gobe kiyama. An gane magana da kyau ko? Wannan shine kawai dalilin. Inda ba wannan dokar, ba wannan tsarin, haka kawai Allah ya zubo mu ya ce kowa ya abin da ya ga dama, tuni da wasu sun jima a lahira. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Tuni da wasu manyan masu kuɗi sun zama talakawa. Yanzu ko in banda Allah ya haramta mutum ya ci dukiyar wani ko ya saci abin wani ko ya kwaci kayan hannun wani, zai yiwu wasu suna da motoci 15 biyar a gidajensu, kai kuma ko ɗaya baka da ita? Jama'a haka ne ko ba haka ba? Zai yiwu? Zai yiwu wasu suna da narka narkan gidaje, kai kuma ko fili baka da shi? Kuma ka haƙura ka yarda ka ci gaba da rayuwa a haka, saboda ka san in ka je ka taɓa abun wane, komai wadatarsa komai tarin dukiyarsa, Allah ba barin ka zai yi ba. To yanzu ɗan adam yana tsammanin kawai Allah ya ce za mu bar shi haka kawai ya rayu, an yi turaka sudan, kawai a bar shi kara zube ba tsari, ai rayuwar ba za ta yi daɗi ba. Ashe kenan in ba dan muna tsoron kamun Ubangiji ba, da ba yadda za a yi wasu su dinga rayuwa da manyan kuɗaɗe a hannunsu, kai kuma kana rayuwa da manya-manyan talauci a hannunka. Ko ba haka ba ne jama'a? Ga su da manyan kuɗaɗe, kai kuma ga da babban talauci. To amma saboda ka yarda cewa Allah ya hana ka taɓa wani abu wanda ba naka ba, ya hana kai mu'amala da abin da ba mallakar ka ba, ya hana kai rayuwa yadda ka ga dama, sai Allah Maɗaukakin sarki ya tsara dokoki da ƙa'idoji na rayuwa, kuma sai muka yarda muke tafiya a kansa, tare da cewa akwai waɗanda ai Bahaushe ya ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Yanzu da Allah idan aka lissafa masu kuɗi gaba ɗaya su nawa ne? Ba akan yatsu suke ba gaba ɗaya? Talakawa kuma fa ga mu nan bila adadin, haka ne ko ba haka ba? To inda ba doka ba sai mu yi taro ba gaba ɗaya, mu yi mitin, mu ce duk alhazan nan billahi lazi mu bi dare duk mu kama su. Allah duk a kwasa dukiyar, a ƙwace komai a hannunsu. To amma wallahi malam, dokar Allah a kanmu ita ne take aiki wallahi. Ka yi imani cewa taɓa wannan ba halal ba ne gare ka, ka yi imani cewa mu'amala da abin da Allah bai halatta maka ba ba mallakar ka ba ne, haramun ne. Wannan yasa ka haƙura kake zaune lafiya baka da komai, amma wallahi wallahi bai dame ka ba. To shine ya ce a yahsabul insanu an yutraka suda. Yanzu dan adam yana tsammanin kawai mu bar shi kara zube, Ba wani tsari, ba wata rayuwa, ba sakamako, ya zalunci ne, ya cutuwa ne, ya yi abin da ya ga dama, kuma ya je lahira kawai Allah ya ce masa shiga aljanna haka kawai. Allah ya ce to ba haka muka tsara ba. An gane magana da kyau ko? Sai Allah ya ce, ya buga misali ya ce alam yakunu nutfata. Yanzu dan adam shi ba digon maniyi ba ne, min maniyin yumna, daga maniyi wanda yake ba komai ba. Allah ya ce kai dan adam ba nan ne farkonka ba. Thumma kana alaqatan, sannan ka zama gudan jini. Fa khalaqa fa sawwa, Allah madaukakin sarki ya halitta ka kuma ya daidaita ka. Na fata an fahimta. Yasa Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم.
Na'am.
الذي خلقك فسواك فعدلك. في أي صورة ما شاء ركبك.
Me yasa?
كلا بل تكذبون بالدين.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal insanu, ya kai dan adam, ka duba kira na girmamawa. Sanda Allah ya alfari da ya unnida, wanda galibi idan za a kira mutum da irin wannan ko za a yi wani kira da irin wannan, to kira ne da ake girmama wanda ake kira. Ina fata an fahimci magana. Ayyuhal insanu, ya kai dan adam. Allah ya ce ma garraka bi rabbikal karim, me ya ruɗe ka ne da Ubangijinka mai karamci? Me yake ruɗarka kake watsar da Allah da ya halicce ka? Ma garraka bi rabbikal karim. Allah ya dinga faɗin irin yadda ya tsara ka, ya ce allazi khalaqaka, Allah shine ya halicce ka, fasawwaka, ya daidaita ka, fa'adalaka, ya yi maka duk abin da ya kamata da ɗan adam ke buƙata, ya yi maka tsari, ya yi maka diri, ya yi maka bukatu, ya shirya maka yadda za ka rayu, ya baka dabarbaru da hikima da ilimi a cikin kwakwalwarka. Yanzu wannan Allah ne zai saka ka kaƙi, wannan Allah ne zai ce maka kayi kaƙi, ko kuma zai hana ka ka ce ba za ka bari ba. Allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka. Allah ya ce fi ayyi suratin ma sha'a rakkabaka, cikin mafi kyawun surar da Allah ya ga dama shirya ka. An gane magana da kyau ko? Saboda me? Saboda ɗan adam da kuke ganin sa jama'a, duk cikin duniyan nan babu halitta da ta kai ta ɗan adam tsari da diri da sanin ya kamata. Kuma duk halittun da Allah ya babu halitta da ta kai ɗan adam dabara da hikima da wayo da ilimi. Kuma a cikin al'ummatan ma Allah sai dinga yin mutane daban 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 daban. Wasu ya yi su a Indiya, ya ba su irin iliminsu, ya ba su irin basirarsu, ya ba su irin hikimarsu. Wasu ya yi su a Asia, ya ba su irin iliminsu da basirarsu da hikimarsu da tsarinsu. Wasu ya yi su a Jaziratul Arab, ya ba su ilimi da hikima da basira da abunan ɗinmu. Mu kuma Allah sai ya ma a nan Afirka. An gane magana da kyau ko? Ya mana a nan Afirka baƙaƙe ga mu nan. Ko ba haka ba ne? Amma ko kun san wani abu? Dan Allah ya nuna halittar tasa ce. Allah ya nuna halittar tasa ce. Baƙaƙen da ake rainawa sai Allah ya ba su basirar da wallahi hatta tura wannan ba su da ita. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Akwai wani ɗan Kano fa, Bahaushe ne tantagariya, amma ya iya Indiyanci, kuma ya tafi Indiya aka yi gasar waƙoƙin Indiya kuma ya zo na ɗaya. Ɗan Najeriya kake, akwai basira da ilimi. Wallahi baƙi ne tilis, na rantse da Allah, baƙi ne bulik, amma wallahi ya iya Indiyanci, ya je aka yi gasar waƙoƙin Indiya da shi kuma ya zo na ɗaya. In ba ɗan Najeriya ba, wai Allah ya wannan baiwar malam. Ka tafi cikin Indiyawa. Ma'ana fa ina so ku san wani abu, yare fa ba ƙaramar wahala yake da ita ba fa. Ka iya yaren mutane, ka san adabinsu da tsarin yadda suke rayuwa da yadda suke kiran abubuwa, ba fa ƙaramin aiki ba ne. Ko a yarenka yanzu gaiba Fulatani ne, aka ce me sunan sokali da Fulatanci, sai ka ce cokalije. Kaga ƙarya kake, wannan ba Fulatanci ba ne. Ko ba haka ba ne alaramma? A yarenka wallahi sai a ƙure ka. Ballantana ka iya yaren wasu, ka san adabinsu, ka san komai nasu, Kuma ka je cikinsu ka yi magana kuma ka ƙure su, ai ba ƙaramin aiki ba ne. To ɗan Najeriya ya yi wannan. Ɗan Najeriya in dabarar wato zilliya ne, ba wanda ya kai shi a duniya. Zilliya da bauɗiya. Na fata an fahimci magana. Akwai wani da ya buga wani malami daga cikin malamanmu waya, ya ce shi professor ne a mathematics, kuma a duk duniya yanzu huɗu ne, kuma shi ɗan Najeriya ne. Ma'ana professors abin nan a mathematics masu irin wannan shakalin nasa duk duniya su huɗu ne, kuma ɗan Najeriya ne. Jama'a, kuna fahimtar maganar da kyau ko? To kaga Allah ke kimsa wa mutane irin wannan ilimi da irin wannan basira da irin wannan sanin ya kamata. Kaga ɗan Najeriya ya ƙera jirgin sama, ɗan Najeriya ya ƙera mota. Wato mu fa da kuka gan mu nan ko, matsalar da muka samu shine ɓeraye da gafiyoyi muka gamu da su wallahi a ƙasar nan. In ba don haka ba, wallahi tsarin da Allah ya yi wa al'ummar mu da basirar da Allah ya yi wa al'ummar mu, ba ƙananan mutane muke da su fa a ƙasar nan ba. Ka ga mutum very intelligent, ilimi a ƙwaƙwalwarsa yadda ka san bala'i, kuma wallahi baƙi ne. Jama'a, na fahimtar magana da kyau ko? Duk wata dabara, duk wata dabara ɗan Najeriya ya iya ta. Duk wata ƙa'ida da za a gindaya zai iya karya ƙa'idar kuma ya sha ba tare da an gane ya karya ba, ya sha. An gane magana da kyau ko? Wallahi tallahi muna rena waɗannan abubuwan ko, wallahi ba ƙaramar baiwa ba ce, ba kowa ne Allah ya yi wannan ba. Akwai wani ɗan Najeriya da aka kama shi a Amerika. Wata tukullumar sirri ne ta Amerika. Kawai ba ankara ba sai aka ga same shi a tsakiyar gurin. Ya aka yi? Tura da suka ɗauko suka ce ya haƙuri, suka ba shi minerals ya sha ya ɗif tukunna, aka ba shi abinci ya ƙyat, suka ce ba duka ba zagi, mu kawai hanyar da ka bi ka biyo ka zo wannan gurin ita muke so kawai ka nuna mana. Saboda sun gama tace iliminsu kaf, sun gama ƙure iliminsu cewa ba wanda ya isa ya zo wannan gurin. Kawai sai ga ɗan Najeriya a gurin. Suka ce ba abin da wallahi mun an gama ma kuɗi daloli za mu baka ka koma ƙasar ku lafiya. Kawai dabarar da kai amfani da ita har ka zo nan ita muke buƙata kawai ka gaya mana. Bature shi ilimin yake nema kawai. In a Najeriya ne aka fara bol da shi ana ƙwallo da shi, haka ne ko ba haka ba? Ana haɗa shi da gini ana gwara kansa. Amma bature da ke yana da wayo ya ce wallahi ba za mu taɓa ka ba, ga gurin kwana, ga gadon kwanciya, ga abinci, ga abin sha, abin da muke roƙonka dan Allah, dan Allah ka gaya mana wace hanya kai ka iso nan gurin, nan ɗin nan ya aka yi ka iso nan, kawai mu shine muke buƙata. Ka gama kuma ga daloli mu baka, mu maka escort a raka ka har ƙasar ku akai ka lafiya, ba matsala. To duka fa haka Allah ya yi wa ɗan adam fa basira fa da ilimi fa, ya yi masa dabara, ya yi masa hikima, ya yi masa dabarbaru, ya yi masa komai. Kuna gani yanzu ɗan Najeriya duk securitin banki yanzu sai ya shiga cikin banki ya je ya ɗebe wa mutane kuɗi. Akwai wani yaro fa makwabcin Malam Ahmad Gombe ne nan, wallahi tallahi yaron nan babu ATM card zai je kan ATM mashin kuma ya cire kuɗi. Na rantse muku da Allah. Farko abin da ya fara yi aka yi mamaki, ATM card ɗin wani abokinsa ya ɗauka, ya je ya cire kuɗi kuma bai san PIN code na ATM ɗin ba. Da aka ritsaye sai ya ce to ai kun zo da matsala, ni zan iya zuwa jikin ATM mashin in daddanna in zara kuɗi kuma ba ni da akawun a gurin, kuma in cire kuɗi kawai na fita abina. Wallahi tallahi. Ina wannan katin wannan waya ɗin nan, wannan abin nan na wuta, abin nan ba ana siyo kati a zo a daddana nambobi a yanzu kana da gida an ka kira shi kace amin recharging, ya ce na nawa kake buƙata? Wallahi tallahi malam.
Kawai nambobin zai hau yayi wani danne danne, yayi kaza, yayi kaza, kawai sai kaga ta ma recharging. Ka ji ko? So ɗan Najeriya Allah ya masa ilimi. Allah. Da haka wallahi yana zuwa kawai haka ɗil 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 ɗil, kawai shikenan. Ya loda recharge card kawai. Recharge card ɗin waya kuwa, a shi ya ce rabansa da sayan recharge card na waya ya fi shekara 5. Kawai daga ya ƙare ya san yadda zai ya ɗora. Ilimin meye ne? Ɗan adam. Ƙwaƙwalwar wannan kan da kake gani, kaga wani da ƙaton kai, kana ganin abin nan. Wallahi alheri ne wannan ƙaton kayin. Abin da ke cikin kayin Allah ne kaɗai ya san adadin shi. Kwanan nan BBC ta yi hira da wani, ya yi janareton ɗin wutan NEPA. Wutan NEPA shi da karan kanshi. Rediyo na ce namba nawa zan searching, ya faɗa mun. Wallahi ina searching kawai sai gashi na kama yaro yana ta bayani. A jama'a, assalamu alaikum. Shi kaɗai a cikin ɗakinsa ya janaretin gidan rediyo. Yana bibiyar tafsiri na, muna magana da shi har yanzu. Hafizin Alƙur'ani ne, yanzu ɗaya ne daga cikin jami'an tsaro na ƙasar, ba zan faɗi waye abin nan wannan ɓangare ba ne. So irin waɗannan inda shugabanninmu sun san me suke yi, kamata yi su samar da kafa na tattara masu ilimi irin wannan, a ba su wata kulawa ta musamman. Yanzu ɗazun nan wani abokin mu yake ce ma, "Malam, a taya ma addu'a, zan bar ƙasar nan ne kawai." Na ce, "Me ya faru?" Lecturer ne a nan Federal University Kashere. Ya ce, "Amma zan bar gurin." Ya ce, "Ina neman tafiya waje." Na ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Malam, kana dokta, kana dokta a boko, amma baka fi ƙarfin ka wayi gari baka da abincin da zaka ci a cikin gidanka ba." Ya ce, "Wannan wani irin bala'i ne?" Ya ce, "Kana doktan boko ƙarshen karatu, daga hi sai farfeshewa." Ko ba haka ba ne jama'a? Daga hi sai farfeshewa, amma a ce wai baka wuce ka nemi abin da zaka ci a gidanka ka rasa ba. Yace, "Me za a yi da wannan ƙasa? Ana ta mana yaudara, ana cewa za a gyara, za a gyara. Kwanakin baya mun yi kusan wata 7 ba mu da salary." Yace, "Yanzu gashi sai illa masha Allah, ba a san ranar da abin zai gyaru ba." Sai a zo kuma a dinga yin abu na rashin mutunci da rashin albarka. Ɗazun nan muna magana da Malam Ahmad, yake gaya mun kan cewa wai Dariye, Dariye wannan fa wanda ya dinga kashe mana mutane a Jos, da wasu daga cikin munafukan ƙasan nan wanda aka kulle su, su Jolly Nyame ne ko waye ne, wasu manya-manyan arnan ƙasan nan mugaye azzalumai, wai yanzu gwamnati ta yafe musu a sake su. Banda irin ta'addancin da suka yi da kashe-kashen da suka yi, duk kotunan ƙasar nan ba inda ba a kai su ba, kotunan suka ce sai an ɗaure 'yan banza. Ba kotun da ta ɗaga musu ƙafa ta ce sai an ɗaure su. Amma yanzu abin da ake magana shine shugaban ƙasa ya fito ya ce a yafe musu a sake su. Kuma su za su zo su ƙara haddasa wutar fitina a ƙasar. Ku duba Sambo Dasuki, musulmi ne ɗan uwanmu jama'a. Amma duk kotunan ƙasar nan kaf da aka kai sun ba da shawara wa gwamnati wannan mutumin ya cancanta a yafe masa, amma aka yafe masa sanda Amerika ta sa baki sannan aka yafe mishi. Kuma musulmi ne ɗan uwanka. Ba daɗi, amma dole sai mun faɗa, billahi allazi la ilaha illa huwa. Ba daɗi, amma dole sai mun faɗa wallahi. Wannan wani irin tsari ne? A tsaya a lura menene zai amfanar da jama'a, menene zai yi wa mutane alheri, menene za a yi wa mutane wanda zai zama ya samar musu da alheri a ƙasar, amma ba za a yi ba. Sai a zo a yi ta yin wasu abubuwan da la mahalla laha min al-i'rabi, ba yadda za ka yi li'irabin su. Doka ta ce a ɗaure su, akwai waɗanda ɗaurin rai da rai, akwai waɗanda ɗaurin shekaru aru aru aka yi musu. Doka ta ɗaure su, amma saboda ‘yan abin nan shafaffu ne da mai, an zo an ce an yafe musu. Kuma kana ta bin naka waɗanda suke naka ne har a gurin Allah su naka ne, kana cutar da su. Allah ka yayi, Allah ka sauwaƙe. To shi yasa ɗan adam Ya tsaya. Shi yasa kai idan Allah baka basira, yanzu wannan bawan Allah first class material ne, a nan Gombe State University ya gama, abokinmu ne, first class material ne. Ya zo ya yi masters ɗin shi a Gombe State University, ya sake tafiya Malaysia ya je doctorin digiri na shi, first class material. Amma wallahi ɗazu yake gaya mu, ya ce, "Malam, a sama addu'a, za mu bar ƙasar, ba zai yiwu ba. Na yi applying Saudiya, na yi applying Malaysia, na yi applying Egypt, waye, ina neman aiki, zan tafi kawai." Na ce, "Ka yi haƙuri ne." Ya ce, "Malam, haƙurin nan fa idan muka ci gaba da yin sa, to sai dai mu dinga zuwa muna tsugunna a ƙofar gidanku muna cewa to ku nemo jama'a su taimake mu." Eh, ya ce ba zai yiwu ba, na yi ilimi, na yi karatu, kuma sannan in zauna in zama kamar almajiri a cikin ƙasata. Ya ce wallahi ba zan iya ba. Ya ce don haka a taya ma addu'a, mun applying neman aiki a wasu gurare. Suna nan burjik ire-iren su malam, malamai, malam, masana na hakika, wanda idan aka saka su a gaba aka ba su kulawa, za su taimaki ƙasar kuma za su taimaki al'umma. Amma yan salarinsu wannan a kula da su an gagara. Salarinsu wanda duk wani wanda kaga ya zama wani abu a ƙasar nan, malaman nan su suka taimaka mishi. Haka ne ko ba haka ba? Ba wata sector da ya kamata a bata muhimmanci irin sector ta harkar ilimi. Amma yanzu babu sector da take a lalace a tambaɗe irinta. Ba a kula da haƙoƙinsu, ba a kula da haƙoƙinsu. Duk abin da ya kamata su bayar na ilimi za su baka, kuma wallahi in suka baka karatu, duk inda ka je ka cancanci kai magana, ka cancanci kai abin da ya kamata kai, saboda ka samu karatun da ilimin. Amma su an ki a ba su haƙƙinsu. Duk gwamnatocin da suka gabata, duk yajin aiki da malaman jami'o'i suke yi, ba su taɓa dakatar musu da salary ba. Haka ne jama'a ko ba haka ba ne? Suna yajin aikin amma suna me? Suna biyan su. Amma an ce yanzu no pay no work, no work no pay. Jama'a, ku dinga taya ni duba al'amarin nan. Tsakani da Allah, waɗannan abubuwan daidai ne? Ba daidai ba ne. To ɗan adam Allah ya masa karamci, sai dai idan ya wulaƙanta kansa. Shi yasa muke faɗa wa mutane su ji tsoron Allah. Ka raba ƙafarka ɗaya biyu, ɗaya tana nema maka duniya, ɗaya tana nema maka wa? Lahira. Wallahi duk mutumin da ya kuskura ƙafofinsa gaba ɗaya suna duniya, ba ruwansa da harkar lahira, to zai yi asara, musamman in a Najeriya yake. Eh, wallahi musamman in a Najeriya kake, sai Allah ya taimake ka ne matuƙa sannan ka samu duniyar. Amma wallahi in kai wasa za ka mutu kana bundin bundin ɗin neman ta a ƙasar nan baka samu ba, kuma har ka tafi ga Allah. Yanzu ɗazun nan nan mun idar da Juma'a, akwai Dr. Abubakar Talle, Allah ya saka mishi da alkhairi, ɗaya daga cikin limaman wannan masallaci. Akwai ɗan uwan shi ya taso daga Jos, ya wuce nan makarantar sojoji ta biyu ɗin nan, likita ne, ya je bi hanyoyi, ka duba ka ga wani ikon Allah, ya bi duk abin da ya kamata ya ba, Allah ya sa ya samu aikin, an ba shi aikin, ya gama documentation, yanzu ya kamo hanya zai wuce Jos, zai je tattaro ya nasa ya nasa ya dawo, ya samu aiki, ana murna. A nan suka yi hatsari a dab da airport, Allah ya ɗauki rayuwar shi. Ɗazu muka je makabarta muka yi jana'izar shi bayan sallar juma'an nan. To yanzu kaga gashi mutumin kirki, bawan Allah, ana ta yabansa da ayyukan alheri. Na ce to ya yi sa'a, domin wallahi jama'a ku lura ku ga abin da ke faruwa, sai kai ta neman duniya, kai ta neman duniya. Wani lokaci sai Allah ya baka ita sai ce to kuma rayuwarka ta kare. Yanzu shi dai gashi aiki ya samu, haka ne ko ba haka ba? Aiki ya samu, aiki ya samu, ya je ya gama komai, ya tafi ya tattaro iyalai ya taho, Allah ya ce to rayuwa kuma ta tsaya. Yanzu ka kaddara idan harkar duniyar kaɗai ya tsaya bai kula da mai ba lahirarsa ba, to wani irin rayuwa kenan aka yi? Abin da ka jima kana nema shekara aru aru, ka yi secondary school, ka yi jami'a, ka kammala, ka yi housemanship, ka yi abin nan duk ka gama, Allah ya ce to ga aikin na bayar, amma kuma rayuwar kwana 3 ne ya rage ma. To shi yasa mai dabara baya yadda harkar kasuwa, harkar aiki, harkar bundin-bundin ɗin duniya ta hana shi shirya lahirar shi.
Saboda in yi wasa sai duniyar ta samu in ma Allah ya ga dama. Domin cewa yi wanda ya nemi duniya.
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد. ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
Ɗayan fa.
ومن كان ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
Wa man arada al-akhirata. Kullan.
كلا نمد هؤلاء
وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. Jazakumullahu khairan ala ramma. Ala ramma ya cika madda, ni kuma na tauye madda. An gane magana da kyau ko? Allah ya ce man kana yuridul ajilata, wanda yake son wannan magaggauciya duniya, ajjanna lahu fiha ma nasha'u, amma sai ce luman nuridu, za mu gaggauto masa ita din, mu bashi ita, ma nasha'u, gwargwadon yadda muka ga dama, liman nuridu, amma ga wanda muka nufata haka. Ma'ana ba dukka wanda suka nemi duniya ne suke samunta ba. Allah ya ce sai wanda muka ga dama za mu bawa. Da haka ka iya jama'a, wannan zuwa Kano gurin mahaifiyata, na ga wani abu wanda ya tayar min da hankali, ya ɗaga min hankali. Muna isa ƙofar gidan mahaifiyata, na je in ziyarce ta ziyara irin ta za a kama azumin Ramadana. Ina daga cikin mota sai na ga wani dattijo wanda wallahi tallahi tun muna yara ba mu wuce shekara 7 ba, 8, 9, wannan tsakanin na san shi. Yana fitowa da ƙullun buhunsa yana tafiya kasuwar ƙauye neman kuɗi da kasuwanci. Wallahi abin da ya tayar min da hankali, ina isa ƙofar gida ina shirin fitowa daga mota sai ga wannan dattijon ya fito da buhunsa a hannu zai tafi kasuwa. Na kalli bawan Allah nan, na tuna tun muna yara lokacin yana da ɗan sauran ƙarfinsa yake fitowa ya wuce kasuwa. Yanzu gashi na zo, rabona ma da ni in yi rayuwar cikin Kano ya fi shekara 30. Rabona da wannan ranar da nake iya tunawa ya fi shekara 30. Amma sai gahi dattijan nan har yanzu gahi na zo ƙofar gida gahi ya fito da buhu zai tafi kasuwa. La ilaha illallah. Kusan shi tun kafin a haife mu haka yake, kuma haka yanzu na same shi. Shekara kusan 40 zai tafi kasuwa da buhun shi a hannu. Abin da ya kamata ka tambayi kanka na farko, idan kuɗi yake tafiya nema, jama'a, kuɗin nan ya samu? Bai samu ba. Da mun da ya samu da ba zai yiwu a ce har rayuwar ta zo ta ritsa mutum a wannan hali. To ba shi ba, kai ma tuna kanka. Shekarar ka nawa yanzu kana zuwa kasuwar ƙauye? Shekarar ka nawa yanzu? Shekarar ka nawa yanzu kana ayyuka na neman arziki? Arzikin bai samu ba, kai kuma baka yi dabarar raba kafa ba, kana aikin neman arziki, kana neman lahirarka ba. To wallahi da haka har mutuwa ta zo ta ɗauke ka, wallahi tallahi baka samu komai a duniya ba, kuma lahira ka yi sakaci da ita. Shi yasa mai wayo, mai wayo duniyarsa ba ta hana shi neman lahirar shi. Mai dabara, mai hankali baya wasa da lahirar shi dan duniyar shi. Da haka Allah ya ce ajjanna lahu fiha ma nasha'u, sai ta liman nuridu. To me zai faru tun da duniya kadai ya nema? Allah ya ce thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madmuman madhura. Za mu tabbatar masa da wutar jahannama dan bai mana aikin komai ba, duniya kawai ya nema. Duniya kawai ya nema, don haka za mu hana shi samun rahamar Allah a gobe kiyama. Ja'alna lahu jahannama.
An gane maganar da kyau ko? Ja'alna lahu jahannama yaslaha madmuman madhura. Sai Allah ya ce wa man arada al-akhirata, Allahu akbar, wanda ko ya nufaci lahira, wa sa'alaha sa'ayaha, kuma yayi aiki dan neman ta, yana neman ta ba kuma a baki ba, domin mutane da yawa daga an ce Allah ya sa ma aljanna sun iya amin, amma idan aikin aljanna ya zo ba za su iya ba. Allah ya ce ya yi aiki dan neman lahira. Wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'ayaha, sai Allah ya ce fa ulaika kana sa'ayuhum wa huwa mu'minun, yana mumini, wa sa'alaha sa'ayaha wa huwa mu'minun, Allah ya ce fa ulaika kana sa'ayuhum mashkura. Waɗannan su ne aikin su ya zamanto abun godiya a gurin Allah. Allah da kansa zai gode wa aikin su. Kai kwa ka san Allah in ya gode ma ai magana ta ƙare. Kana sa'ayuhum mashkura. Sai Allah ya ce kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbi, kowanne daga cikin su muna shimfiɗa masa daga kyautar Ubangijinka. Sai Allah ya ce wa ma kana ata'u rabbika mahdura, kyautar Ubangijinka ba a bar gudu bace. An gane maganar da kyau ko? Saboda haka ƴan uwa, wallahi tallahi aikin lahira wajibi ne a kaina, wajibi ne a kanka. Kar ka ɗauka su malam da su Alaramma da su kwamitin masallaci da kaza su ne kaɗai Allah ya ɗora wa aikin musulunci. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba abun ba haka yake ba. Dukkan mu nan ba wanda Allah bai ɗora wa aikin addini ba, yayi nasa wanda zai samar mar da harama kuma ya ɗauki wani ɓangare na addini yana taimaka mishi. Amma a ce a rayuwarka baka da ajanda sai ta duniya kawai, ina ka fito nema, ina za ka nema, kuma baka ankara cewa fa rayuwarka tana tafiya kuma baka yi wa kanka tattalin lahira ba. Gaskiyar magana akwai matsala, akwai matsala, akwai matsala, akwai matsala wallahi. Wannan shine gaskiyar magana. Mu ji tsoron Allah mu gyara. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Dan haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana a nan, a yahsabul insanu an yutraka sudan alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan faqalaqa fasawwa. Sai Allah ya ce faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal untha. Allah ya sanya maza da mata, dangin maza daban, dangin mata daban. An gane ko? Sai Allah ya ce alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiyal mauta. Yanzu don Allah wanda yake da ikon haka ba shi da ikon ya rayar da matattu? Yana da iko. Wannan shine gaskiyar magana. Da wannan sharhin ne janmu na ƙarshe ya zo ƙarshe, muna masu neman agajin Allah sai mu ce, sai Allah ya ce a fara'aitum ma taharthuna, yanzu ba kwa ganin abin da kuke nomawa? Ku ban labarin abin da kuke nomawa mana. A antum tazra'unahu, shin ku ne kuke tsirar da shi, am nahnu zari'una, ko mu ne muke tsirarwa? Ku fa aikin ku ku je ku tona ƙasa ne ku zuba ku binne. Amma ka taɓa sanin yadda Allah ke tsirar da abin? Ka taɓa ganin injin da Allah ke amfani da shi wajen jajjona masaran nan tamamman ne a jikin ‘yar uwarta, a jikin totuwarta? Ka taɓa ganin yadda Allah ke yin karmami a jikin dawa, a jikin masara, a jikin shinkafa? Kaga karmami? Ka san yadda Allah yake yi? Wannan sinadarin karmamin a duk duniya yanzu in ba a gurin Allah ba akwai inda aka isa a je a samo shi? Wannan sinadari na karmamin duk duniya, duk wani lab na duniya kaf ba mu cire wa kowa hula ba, akwai inda za a je a samu wannan sinadarin in ba a gurin Allah ba? Yanzu idan Allah ya ƙarar da masarar duniya jama'a, ya ƙarar da karmamin duniya, ya ƙarar da shinkafar duniya, akwai yadda za a yi ɗan adam ya iya amfani da wasu sinadari da ya isa ya je ya samar da masara ko ƙwaya 10 ce? Akwai? Ko ƙwaya ɗaya akwai? Akwai wanda ya isa ya samar da shinkafa da irin yadda Allah ya yi shinkafa ko kwano ɗaya a duniya akwai shi? Me yasa muke raina Allah, ba ma kallon hikima da buwaya da izza da mulki irin na Allah, da iyawa da gwaninta da ƙwarewa irin ta Allah wajen samar da abin da kana ganinsa banza-banza, amma wallahi tallahi baka isa ka samar da kalarsa ba. Yanzu ruwa kofi ɗaya, ruwa jama'a, ka kalli ruwa don Allah ka ƙare wa ruwa kallo, wai kan daga me aka samar da ruwa ne? Ruwa kofi ɗaya wannan ka ɗebe shi ka kalle shi ka ce shi wannan abin kan meye ne shi? Ya aka yi Allah ya samar da shi? Wannan sinadarai Allah ya amfani da su? Ina aka samar da sinadaran? Idan Allah ya buga misali Bai kamata ka kalli abin a gurguje ka wuce ba. Da Allah yake ce mana a fara'aitun ma taharufun, ku bar labarin abin da kuke nomawa. Ka duba jejin nan, haka za a je duk kowa ya sara ya shuka ya sara, kowa ya dawo ya tafi ɗakin babansa ya je ya kwanta. Yadda Allah ya tsirar da abin, da yadda Allah ya yi wa abin ‘ya'ya, da yadda Allah ya nunar da abin, da yadda Allah ya mai da shi abinci, da yadda Allah ya sa sinadaran da in ka ci ba zai cutar da kai ba, sai dai ka gina jiki ka amfana. Ba wanda ya san a cikin dare ne Allah ya yi, a cikin safiya Allah ya yi, Allah ya yayi abinsa, ba wanda ya sani. Komai, komai, ba wai iya wannan ba, komai. Ta ina za ka gane irin wannan hikima da irin wannan buwaya ta Ubangiji? Shine sai kana karanta Alkur'ani kana ganin Allah yana isharori ga waɗannan abubuwa, sai ka gane buwayar Allah. Amma ana buƙatar ka tsaya kai nazari. Yanzu wannan ku ban labari ɗin nan, ai Allah ce waye mu koma mai nazari akan abu. Ka kalli kofin ruwa, ka kalli masara, ka kalli shinkafa, ka kalli yadda ake shuka take tsirowa. Shi yasa sai Allah ya ce a antum tazra'unahu, yanzu da Allah ku ne kuke tsirar da abin nan, am nahnu zari'una, ko mu ne masu tsirar da shi? Ai na ba ku misali rana, na ce da za ka ɗauki kayan abinci, ka ɗauki toci ko fitila mai haske, ka je ka tsaya akan shuka ƙwaya ɗaya tak, ba wai duk gonar ba, shuka ƙwaya ɗaya jikin rami ɗaya, ka zauna ka yi zaman gadi, kana jira sai ka ga yadda aka yi ya faso ƙasa ya fito. Za ka gani? Ba za ka gani ba. Wallahi ba za ka ga lokacin da yake ɗaga ƙasa ba, baka isa ka gani ba, dan Allah bai tsara abin akan za ka gani ba. Kuma akwai uzurorin da dole za su zakke ma, kana tashi sai Allah ya shirya abinsa. Na farko, mu dawo ta ɓangaren tsakaninka da Allah. Ai dole in azahar ta za ka tashi kai sallah ko? Muƙaddara a gurin za ka yi alwala ka yi sallah a gurin, ai dai dole za ka ɗan rintsa idan ka bari ka wanke fuska ko? A ɗan wannan rintsa idan da za ka yi ka wanke fuska, sai Allah ya tsirar da abin shi wallahi. Sai ka buɗe kawai sai ka ga abu la ya aka yi. Amma ka gani keke da keke ga lokacin da Allah ke faso da shi, wallahi baka isa ba. Ka gama kare masa kallo, ka tashi ka bar gurin, haka za ka ga abun, haka kuma za ka gani ya fita, zai fita din, amma wallahi baka isa ka ga lokacin da yake fita ba. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Baka isa ba. To in mun bar buƙatar tsakaninka da Allah, za ka yi sallah, za ka yi alwala, za ka yi kaza, to akwai buƙatar ka kuma ta ɗan adam ko? Haka ne ko ba haka ba? Na farko dai in ka ji yunwa dole za ka ci abinci, ko ba haka ba ne? To shikenan, muƙaddara abincin ma nan za a kawo maka. Shikenan ai za ka yi kashi ko? Ai dai ba za ka yi a gurin kuma kana zaune a gurin ba ko? Dole za ka ce bari in ɗan koma can, haka ne alarama ko ba haka ba ne? Kafin ka je ka dawo Allah ya tsirar da abin shi. Yasa sai ka bar wa Allah kawai. Maganar ya yake ba ruwanka, ka sallama wa Allah, ka yi imani da Allah. Wannan abin da ake so ya nuna maka kaɗaitakar Allah kuma ka bi shi kawai shi ne. Amma bin ƙwaƙwafin yaya abin yake, wallahi ba naka ba ne. Sallama wa Allah shi ne kawai zaman lafiya. Jama'a kuna fahimtar maganar da kyau ko? Idan ka sallama wa Allah sai ka zauna lafiya, sai na zauna lafiya, sai mu zauna lafiya baki ɗaya. Amma idan ka ce ba za ka sallama wa Allah ba, wai kai dole sai kaza, Allah Allah za ka yi taɓata lokacinka ne. Shi yasa a wani guri Allah ya ce huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Na'am.
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟
Am
أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير؟
Allah ya ce huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan. Allah shine ya sanya muku ƙasa horarriya.
Shi ya hore ta duk ta yi waɗannan abubuwan. Famshu fi manakibiha, Allah ya ce ku tafi a gefanta, a sasanninta ko ina. Wa kulu min rizqihi, ku ta cin arzikin Allah. Ya hore muku ƙasa, ya ce ku yi shuka a cikinta ta tsirar, ta girma, ku girbe, ku cashe, ku gyara, ku zo ku ci. Bari in faɗa muku, na rantse da Allah, duk da fatarar da ake magana ko yanzu, da a ce Allah zai hana damuna ta shekara ɗaya a duniya gaba ɗaya, a ce duk duniya babu inda damuna ta sauka, an yi wata 12 ba damuna, billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ne ƙarfe ya san adadin da za su mutu. A ce Najeriya ba a yi ruwan sama ba, ba a yi noma ba kwata-kwata, Ingila ba a yi ba, Germany ba a yi ba, America ba a yi ba, duk duniya Allah ya hana ruwa ya ce ba za a yi noma ba. Ina mai tabbatar muku, wahalar da ɗan adam zai sha a oya wannan shekarar kwaɗe, Allah ne kaɗai ya san adadinta. To amma saboda rahmar Allah, Allah bai hana mu ba. Sai dai kamar yadda mai bakan damiya ya ce, Allah ba zai hana a yi noma ba, amma daga ƙarshe zai kwashe albarkar noma. Ya ce za a ɗebe albarkar ƙasa gurin dami 70 ba a bakwai, ba a bakwai. Ya ce mai dukiya a hana masa godiya, mai babu ko a hana masa dangana. Ya ce zamanin rikicewar duniya in ya kusato kowa ya sani. Ina fata kuna fahimtar magana. Za a ɗebe albarkar ƙasa, za a kwashe albarkar da take ƙasa. Ya ce gurin da ake dami 70 ba za a samu bakwai ƙwarara ba. Ma'ana a kowace 10 sai an yi ƙoƙari a samu ɗaya. Ya ce mai dukiya a hana masa godiya, mutum yana da dukiya amma baya godewa Allah, kullum kuka da raki. Ka je neman taimako gurinsa na addini ko na al'umma, ko wani bahi da lafiya za a masa operation. Ya ce mu ma da yawo muke yi haka, kawai dai asibitin ne ba a kwantar da mu ba, asibitin ne kawai ba a kwantar, amma mu ma ba fama muke yi. Wallahi tallahi mana, kuma da kaya a gindin shi, kuɗi, na rantse maka da Allah, amma yana nan yana ta ƙorafi, yana ta ƙorafi. Shi ne mai dukiya a hana masa godiya, mai babu ko a hana masa dangana, ma'ana wanda ba shi da shi kuma ya gagara haƙuri, ya ta zuwa ana wulaƙanta shi, amma dan jaraba sai ya koma. Haka ne ko ba haka ba? Ya ƙi ya dangana, ya ƙi ya haƙura. Shi yasa ya ce zamanin rikicewar duniya in ya kusa to kowa ya sani. Idan duniya ta zo rikicewa, in har abin ya matso, to babu ka buƙatar sai an ma bayani, kai da kanka zaka ce duniyar nan ta lalace. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Akwai wani wanda yake buƙatar a ce masa duniya ta lalace a yanzu? Ba wanda yake buƙatar a gaya masa, shi ma da kansa ya san duniya ta ɓaci. Jama'a, kuna fahimtar maganar da kyau ko? Saboda haka famshu fi manakibiha, Allah ya ce wa kulu min rizqihi, ku ci daga arzikin Allah, wa ilaihin nushuru, amma ku sani fa, ku gama cin arzikin Allah fa, amma za ku tashi a gaban shi gobe kiyama. Za a tattaro ku kaf a tada ku gaban Allah. Sai Allah ya ce a amintum man fis sama'i, yanzu kun amintu wanda ke ƙasa, abin da ke sama, Allah kenan, an yakhsifa bikum al-ardha, ya dirkakar da ku a cikin ƙasa. Fasata'lamuna kaifa nazir, da sannu za ku san yaya gargaɗi na yake, inji Allah. Am amintum man fis sama an yursila alaikum hasiba, ko kuma kun amince wanda ke sama ya turo muku da iska ta bala'i. Na fata ana fahimtar magana. Na su saboda haka ba mu aminta ba ya Allah, mun bi ka, mun tuba zuwa gare ka. Allah ka karɓi tubanmu, ka yafe mana, ka haɗa mu da rahamarka ya Allah. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce a antum tazra'unahu, shin ku ne kuke tsirar da shi idan kun noma, kun zo nomawar, am nahnu zari'una? Allah ya ce ko dai mu ne masu tsirarwa. Sai Allah ya ce launa sha'u, da mun ga dama, laja'alnahu hutaman, da mun mai da wannan kayan amfanin noma karmami. Fazaltum tafakkahuna, sai ku wayi gari kuna mamaki, na cewa oh, ka duba gonan nan yadda ta yabanya, amma ka duba yadda ta dawo yanzu. Na fata an fahimci magana. Haka al-Imam Ibn Jarir ya fassara fazaltum tafakkahuna, ya ce ku wayi gari ta ta'ajjabuna, kuna mamakin wannan al'amari.
Wasu malamai suka fassara fazaltum tandamuna, za ku wayi gari kuna nadama. An gane maganar da kyau ko? Wasu suka ce fazaltum talumuna anfusakum, za ku wayi gari kuna zargin kawunan. Allah ya ce amma ganin dama ta ya sa na bar tsiron ya fito, ya yi ƙwaya, har ya girma, har ya nuna, har kuka je kuka girbe. Bari sai gobe insha Allahu ta'ala za mu zo da ƙissar waɗannan mutane da suka noma amfani ya musu kyau, sai suka ce to shikenan, kar mu gaya wa talakawa za a je girbi. Don haka suka yi mitin cewa kowa da asuba ya ɗauko magirbinsa da wukar yanka da igiyar ɗauri, mu zagaya ta bayan gari. Da ba kun fahimci magana? Mu je a girbe, kowa ya kwashi nasa ya dawo da shi gida. Talakawa ban san an yi haka ba. Za ku je yadda suka ƙare, za ku je yadda suka ƙare. Allah ya dirkakar da gonar, suka dawo suna zargin junansu. Za mu haɗa ta da wannan ayoyi mu fitar da fiƙihun da ke ƙarƙashin wannan dangane da abin da ya shafi adabul harfi, ladubban yadda ake ainihin wato yin noma, da yadda ake gona, da yadda ake kaza, da yadda ake kaza. Allah ya shiryar da mu ya sa mu gama da duniya lafiya. Abin da muka faɗa daidai da ni da ku Allah ya haɗa mu a cikin ladan. Wanda muka yi tuntuɓa har ke ƙoƙarin cin ilimi da ni da ku Allah ya fi mana. Haza huwa ma indana billahi tawfiqi, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.